Bismillahir Rahmanir Rahim. Taslim ‘'yar Bariki, kashi na 18. Bahar yana zuwa ya azamar fito da wayarsa. Ya fiddo ɓangaren hotunan Taslim wanda ma'adanarsa daban take a wayarsa. Da ƙyar lalubo wanda take zaune a falo sanye da doguwar rigar a baya tana dariya, ya ɗauke ta domin shi kaɗai ne mai mutunci a ciki. Kafaɗa Bahar ya riƙe cikin dasasshiyar murya ya ce, "Duba da kyau, ita ce wannan?" Bahar wanda ya tsorata da yanayin Kebi ya saurin duba wuta. "Ita ce, ai ita ce amaryar taku." Ya watsa wa Bahar mahaukacin kallo kafin ya mai da jajayen idanuwansa ga gidan. Ashe Taslim da Haris za su iya cin amanarsa? Bar maganar Taslim, ya fi mamakin yadda Haris ya munafunce shi ya auri wacce ya fi so a ransa. Ya rantse sai ya ɗauki mataki ko da hakan zai kai ga rabuwarsa da Yasmin. Rabuwar zumuncin iyayensu, hakanan da rabuwar wannan amintar tasu da Haris shekara da shekaru, duk akan dalilin 'yar bariki. A hankali Taslim ta sauke labulen bayan mashin ɗinsu ya bar harabar gida. Ta koma ta kwanta cike da tausayin Kebi. Ƙwarai ta san Kebi yana son ta sosai. Ya sha zo mata zancen aure, amma sai ta yi buris, ƙarshe ma ta share zancen ko kuma ta nuna mishi ɓacin ranta akan aure. Bawan Allah nan haka zai yi haƙuri ya bi ta yadda take so. Yau gashi an waye gari ta zama mallakin amininsa kuma ɗan uwansa. Ita kwa da wani ido za ta dubi Kabir? Ta ji a ranta yau da a ce shine ya mallake ta, babu yadda za a yi nuna mata muguwar tsana irin wacce Haris yake nuna mata. Duk wannan sauƙin kai da mutunci da rashin son magana take gani ga Haris yana yi, ashe duk ba haka bane. Yakan iya rintsa ido ya ci mutuncin ɗan adam. Ko da ta lura ita kaɗai ke yi wa hakan, sai dai tana tabbacin wasu ma zai iya musu. Bahar tunda suka taho daga gidan mamma yake ta tunani ganin hoton Taslim a wayar Kabir. Yana so ya tambaye shi dama ya santa ne a birni, amma sai ya rabu da shi domin fuskar sa ɗaure take ta mau. Yana sauke sha ƙofar gidan ya ga ya ja motarsa, ga mamakinsa kuma sai ya ga ya ɗauki hanyar da za ta sada shi zuwa ga Kano. To me yake faruwa haka? Yana shirin komawa ciki ya ji muryar almajirin gidan su Kabir na kiransa, ya juya ya amsa. "Hajiya na neman ka." Jin haka Bahar ya shiga da sauri ya iske sun yi charko-charko da sauran mutanen gidan a tsakar gida. "Kai, ina Kabirin? An ce tare kuke." Bahar ya bata amsa. "Eh, haka ne, tare muke. Mun je domin ya ga amarya Haris ne, amma an ce bacci take, shine kuma yanzu ya hau motarsa, na ga ya ɗauki hanyar barin garin ma." Gaba ɗaya suka hau salati, Hajiya ta ce, "Amma yaron nan ba shi da hankali. A ce da yammacin nan zai juya Kano? To me yake faruwa ma ne mutumin da ya zo da niyyar kwana?" "Allah masani, wanda a kira wayarsa a ji," cewar Atine. "Ina da kuɗi a wayata, sai dai bani da lambarsa." Bari ya faɗa yana ƙoƙarin zaro wayarsa a aljihun riga. "Ga lambarsa nan. Je ka ɗauko wayata akan talabijin." Ya shiga ɗakin Hajiya ya ɗauko wayar, ta faɗa mishi sunan da aka yi mata saving da shi, ya lalaba ya kwafa ya fara kira. Sai dai tana ta ringing amma bai ɗauka ba, dole su suka haƙura yayin da Hajiya ta shiga don sanarwa da Malam baban gida. A gefen Kebi kuwa tuƙi yake a fusace, taimakon Allah da tsarewarsa kaɗai ne ya shigo da shi garin Kano ana ta kira kirayen sallar isha'i. Kai tsaye bai zarce ko ina ba sai gidan Haris. Haris yana zaune a falonsa yana shan ice cream mai sanyi, kallo ɗaya zaka ga fuskar sa ka gane ba shi da wata damuwa ta kowane fanni. Yana sha hankali kwance yana kallon wani American film. Buga ƙofar da aka yi ne ta sanya shi tsayawa cak yana duban ƙofar. Bai yi mamakin ganin wanda ya turo ƙofa ba, asali ma sai ya ajiye roba ice cream ɗin yana mai ɗora kansa akan kujera yana kallon shi fuskar nan ɗauke da murmushin mugunta. "Me muka tsare maka a rayuwa da kai mana wannan yankan ƙaunar?" Kabir ya furta yayin da wasu irin hawaye suka gudana akan fuskarsa. Murmushi Haris ya yi wanda a can ƙasan zuciyarsa ya ɗan daku sakamakon hawayen da Kebi yake zubarwa. Ba shakka Kebi na son Taslim. Sai dai idan za haɗa da san da shi kuma yake yi wa ƙanwarsa Yasmin fiye da dukkan sauran ƙannansu, to ba zai misalta ba. Haka nan ita ɗin tun tana ƙaramata tana fama da ciwon zuciya wanda aka haife ta da shi. Wani ya take yawan motsa jikinta, ko da ta yi fushi nan da nan za ta fara numfarfashi, dole a kula da lafiyarta da rayuwarta. Kafin ya kai ga cewa wani abu, tuni Kebi ya fice a fusace. Har ji ya komai ya fice a ransa, ya ji ya ƙara jin haushin Taslim. Ya san ita ce ta janyo wannan matsalar. Tsaki ya ja kafin ya koma ya kwanta rai babu daɗi. Kallonsa kawai yake yi cike da mamaki na yadda yake ɗura ruwan barasa a cikinsa ba tare da tunanin illarsa ba. A yadda ya san Kebi bai fiye shanta ba sai ransa ya ɓaci da wani abu. Ganin ya shanye rabin babbar kwalba ya ƙara zubo wani akan kofi mai ɗauke da ƙanƙara, ya saurin damƙe hannun nashi. "Wai Kebi, me zafi haka ne?" Mugun kallon da ya watsa mishi ne ya sanya ba shiri na sai matsar da hannunsa. Sai da ya mankas sannan ya dubi Nas da idanuwansa da cikin muguwar buguwar tun da yake bai taɓa yin irin ta ba. "Ka je ka samu Haris ka gaya mishi baby ta wace ni kaɗai. Ya sakar min matata, if not kotu za ta raba ni da shi."
Nas ya tuntsire da dariya. Tabbas Kebi ya sha ta yi mishi oba. Ustaz da 'yar bariki? Ba mai yiwuwa ba ne. Yo menene haɗin kashi da fara? Ya miƙe tsaye yana nufar ɗakinsa inda ya baro budurwar Sarita tana jiransa. Mutumin, kwanta ka huta kaji, zuwa gobe sai mu yi magana. Kebi ya bishi da kallo cikin rananin idanuwansa na maye. Ya sanya yatsa yana shafa leɓensa daidai lokacin da hawaye suka kwaranyo mishi, ya sanya yatsa ya shafo su kafin cikin muryar maye kyalkyale da dariya. Yanzu ka fara zuba wallahi, ɗan iska kawai, sai ka damun da matata zan rabu da kai. Ya ɗaura kansa jikin kujera, bai bar zubar da hawaye ba, yana ta sambatu yana maganganu da akan Haris da Baby. Kafin kuma ya tuntsire da dariya, haka har bacci ya ɗauke shi mai nauyin gaske. Tashinsa ya ji ana yi kamar a mafarki. Ya buɗe idanuwansa wanda suka yi mishi nauyi, hakanan kansa yake yin ciwo. A sannu a sannu idanuwansa suka washe, nan suka sauka akan Nas wanda ke juya mishi hannuwa kamar yana bye bye. Morning, lover boy. Tuni Kebi ya miƙe zaune ganin hasken rana akan shi. Oh no, a nan na kwana? Ta za ka san duniyar da kake, ka sha kayi tatil. Nas ya faɗa yana dariya, tsaki ya ja mishi kafin ya miƙe ya nufi ɗakin Nas ɗin. Can ya hango Rita naɗa akan gado tana sharar bacci. Tsaki ya ja saboda takaicin kwashe-kwashe irin na Nas waɗanda wasu ma kallon su abin ƙyanƙyami ne. Toilet ya shiga ya kama ruwa kafin ya ɗauro alwala ya fito. Can ya hangi da duma ya ɗauka ya fito falon inda Nas ke zaune yana faman canza tashoshi. Ganin Kebi da duma ya murmushi. Yau ustazancin ne ya motsa kenan. To a sanya ma addu'a dai mu. Ko kallo bai ishe shi ba, ya gabatar da sallah haɗi da yin istighfar da hailala ƙarshe kamar yadda ya saba da kuma salati. Ya jima yana roƙon gafarar Allah kafin ya shafa ya miƙe. Halayyar Kebi kenan. Duk abinsa baya wasa da sallah. Sai da ya miƙe ya ajiye da dumar kafin ya dubi Nas. Ni zan wuce gida. A'a malam, ba ka gaya min damuwarka ba. Jiya na kana ta tsoron kawai har sai ya sakar maka bebi. Menene da menene mai kake cewa ne, me yake faruwa? Fuskar Kebi ba walwala ya ce, An jima mu haɗa a gidana, yanzu bana jin daɗi. Daga haka ya gaba. Makullin motar kafa. Ya dawo baya yana ƙaramin tsaki ya ɗauka, sannan ya zura takalmansa ya fita, daman wayoyinsa ya bar su a mota. Kabir na zaune a gidansa yana sauraron zuwan Nas. Dadi ya kiran wayarsa ya ɗauka. Bayan gaisuwa ya tambaye shi ko lafiya aka ce ya baro Kazaure a fusace. Ya ce mishi babu komai, wani uzuri ne ya manta bai yi ba. Dadi ya bi shi da to kafin ya mishi umarnin kiran Hajiya don kwantar da hankalinta. Ya amsa masa da to kafin ya mishi sallama. Haris ko gama wayarsa da Zara kenan ya nufi sif ɗin shi don saka kaya da niyyar fita zuwa gida sakamakon saka da zai kai wa Daɗi. Ya fito ƙananan kaya yana shirin shiryawa, idanun suka kai ga sarƙar ƙafar nan ta Taslim wacce ta barta a motarsa. Cak ya ajiye kayan ya nufi inda sarƙar take ya ɗauka. Idanuwa ya zuba wa sarƙar yana murmushi, yana tunano irin yadda ta kaya tsakanin su da ita a wannan yini ɗaya na mota. Sai dai tunano rikicin da ke gudana ne duk akan ta ya sanya shi da sarƙar yana tsaki kafin cikin fusata ya ci gaba da shirinsa. Nas na gama jin labarin abin da ke faruwa daga bakin abokin nasa ya sanya yanayin fuskarsa canzawa zuwa mamaki, ƙarshe ma sai da ya murmushi. Wai Kebi, me ke damun ka ne? Tun jiya sai faman alakanta Haris kake yi da bebi. I'm sorry, sai dai wallahi na kasa gaskata ka. Kebi ya dafa kansa cikin tsananin takaici. Ai ba Nas kaɗai ba, shi kanshi wani lokacin sai ga al'amarin kamar cikin mafarki ne, akwai ran da zai farka. Amma abu ne da yake a zahiri, ba wai shaci faɗi ba. Haka suka zauna jungun jungun kamar gidan rasuwa tsakanin su, kowa da abin da yake ayyanawa. Daga bisani na miƙe suka yi wa juna sallama cike da sanyin jiki. Farin cikin da Yasmin take tsammanin za ta same shi a wannan rana ba ta same shi ba sakamakon Kebi wanda kwata-kwata ma ya ƙaurace wa ɗakin ta zuwa nasa. Ta sha kuka ganin da gaba ɗaya ya sauya, ta tabbatar ‘yar barik ta taɓo shi ta barta da jangon. Da ƙyar ta dangana ta kwanciyarta. Da safe ma ta bi shi a ladabce bayan ta mishi dukkan hidimomin da ta saba. Daga bisani ta wuce ɗakin ta bayan ya ci ya sha ya fice. Misalin ƙarfe 10 na safiya ta danna Hasina kira. Hasina tana ɗauka ta ƙirƙire da dariya. Ya dai taron kuma ya tafi daidai ko? Yasmin ta yi murmushin yaƙi. Bari kawai Hasina. Wallahi wannan yanayin nashi na koyaushe haka ya shigo mu. Ki gwara a baya ma yakan haɗa shimfiɗa da ni, amma jiya kam rabawa muka yi. Subhanallahi, ya haka? Ina zan sani. Kada wannan ya ɗaga miki hankali Yasmin. Haƙuri babu abin da ba zai baki ba. Ki bi shi a sannu, kada ki ƙosa har ki shawo hankalin shi ya kusance ki. Ina mai tabbatar miki ko yaya sai kin samu canji daga Kabir a sannu a sannu. A sannu a sannu hankalinsa zai ɗauke da kan kowace mace ta waje. Sannan ba haka yana nufin wai ba zai iya aure ba. No, shi aure muƙaddari ne. Idan Allah ya ƙaddarto mutum dole sai yayi. Dama ba hanyar kaucewa maka ba, kin gane ko? Yasmin cikin gamsuwa da jin daɗin shawarwarin Hasina ta murmusa. Na fahimce ki yar uwa.
Yau wata wanke dai kada ki fasa gyara kanki. Daga haka suka yi sallama suka rabu. Cikin bacci ta ji muryar Humaira na ihun faɗin, "Yaya oyoyo, yaya oyoyo." Kafin kuma ta ji muryar Mamma tana faɗin, "Ashe da gaske take. A Hasina, sannunku da zuwa." Jin an ambaci Hasina ta azamar miƙewa, ba ta san sada da fito a guje ba, daga ita sai riga doguwa iyaka ƙwarinta, kuma zani a ɗaure a saman rigar. Ai tuni ita ma Hasinan da yake ta hango tana sakowa daga matattakalar bene ta yasar da jakarta ta isa suka rungumi juna cike da tsananin murna da farin ciki. Sai kuma Bebi ta sanya kuka, ita ma Hasina ta sanya. Sai da ya Abdullah ya magana kafin suka bari. Hira kam ta barke babu ji babu gani. Bebi ta kasa barin Ummi ta matsa daga wajenta. Sai da Ummi ta take tana mata wasa. Ba ita ce ta samu ta yi wanka ba sai wajejen 3 na rana, sakamakon hira da kuma girki da suka yi tare da Hasina, duk wanda ta ce mata bari za ta yi. Ta fito wanka tare da towel ta durƙusa saitin Ummi da ke wasa da ribon tsinkanta, tana jijjiga mata gashin ta, ruwa na fallatsa mata. Dariya suka yi kafin ta ɗaga yarinyar tana yi mata wasa. Hasina da ke zaune gefen gado tana ƙoƙarin fiddo wa Ummi kaya don yi mata wanka, kallon canzawa Bebi kawai take yi. Ƙwarai ta goge irin na 'yan barikin, ta lura kuma jikinta bai lalace ba, yana nan fes da ita, duk da dai ta rame sosai. "Gaskiya a bar mini Ummi tare da ni, wannan kamannin namu yayi over." Cewar Baby kenan bayan ta zauna a kujerar gaban madubi tana mata wasa, ita ko sai dariya take yi. "Ai sai a bar miki ita." Murmushi Taslim ta yi lokacin take gyara mata riban tsinkanta. "Wannan yayin nawa kan ba zai yarda ba. Mijinki fa?" Baby ta ajiye Ummi gefen mamanta kafin ta a baki ta juya ga kallon madubi ta so sharce kanta. A babu amsa, ke kuna waya kuwa? Kallon ta yi cikin madubi. Ina fa mutumin da baya ƙaunata, ta ina zai neme ni? Bar da yan uwansa, wai sai kiga an zo ganin amarya. Hasina sai murmushi cike da tausayawa Taslim. "Kada ki damu sister, wuyarta ya shigo hannunki." Taslim murmushi ta tana ma kenan an ce wuyarta ya shigo hannunta. Haka ma Anta Hafsa ta gaya mata. Ajiye kuma in ta ta juyo idon ta cike da ƙwalla. "Me kike ganin ya rage ina da shi da zan siya zuciyar Haris? Kin manta yana da budurwa fal a leda, anti?" Hasina ta riƙe hannunta. "Kada wannan ya dame ki, kowace fara takunta. Kada ki sa komai a ranki. Haris ba zai amince da auren ki ba face sai yana son ki. Ba na tsammanin Haris yana ƙin ki, ke dai ki bi shi a sannu, kada kuma ki ƙosa da yin biyayya a gare shi." Jiki a sanye ta zame hannunta tana mai ƙoƙarin mai da ƙwallarta. Washe gari Hasina ta sanya ta a ɗaki tana nuna mata kayayyakin da ta yi mata oda. Murmushi kawai Baby take yi. Ai ita bata yi zaton akwai mata waɗanda ba su yi sake wajen gyara kansu ba. Kallon Hasina kawai take yi yayin ta dage sai jawabi take yi mata akan abin da ta tsufa da sani har ma fiye da su. A ƙarshe ta soma amfani da su gudun kada Hasina ta ji babu daɗi. Washe gari Abdallah ya koma, ita ko Hasina sai da suka yi sati cif sannan ya dawo ya ɗauke su suka tafi bayan ya shiga dangi an gaggaisa. A zuwa lokacin tsakaninta da Haris kuwa babu wani yabo babu fallasa, sai dai ta ji suna waya da hirarsu da Mamma, har ma take mamakin shakuwarsu. Satin biki. Ni kaina wasu lokutan nakan karyata abin. Gashi a gabana a gaske ba mafarki nake ba Nas. Amma ka da ni fa Nas. Haris ya raba ni da Baby ya aure ta ne saboda ganinsa ita ce silar rayuwa ta lalace haka. Ba san ya zan yi ba Nas. Amma idan haka ne Haris san bai kyauta ba wallahi. Ya za a yi maka haka bayan ka sanar da shi ƙudurinka a kanta? Kebi ya lumshe ido yana mai jin wani iri a ransa. Shi kanshi bai san ta inda zai bullo wa Haris ba. To wani ka gwada samun iyayen ku sanar da su wace ce ainihin Taslim ɗin. Kebi ya shiru yana tunani kafin kuma daga baya girgiza kai. Ba zan iya ba Nas. Ka san da nake yi wa Baby ba a baki ya tsaya ba. Ba zan iya ɓata mata suna wajen iyayenmu ba. Na san waye Haris, yana da sanyi da kuma haƙuri. Amma idan ya zuciya ya kafe akan abu to babu sauƙi. Wallahi Haris zai iya yin dukkanin wani hukunci da iyayen suka yanke akan shi, amma ba zai sake ta a ruwan sanyi ba. Yanzu abu ɗaya na hanga wanda shine zai zama mafita. Menene shi? Tunda kaji Haris ya ce baya son ta, to kuma har abada baya son ta, ba wai iya baki bane. A yadda na san kayata ba ta jura wulakanci ko yaya ne. Ina mai tabbatar maka aurensa ba zai je ko ina ba. Sai dai a zahirin gaskiya zan nuna mishi na share komai. Kaga a sannu a sannu zan samu damar ƙara shi yau Baby har mu bullo lamuran yadda har zai sake ta. Dan na tabbatar kuma na haƙiƙanci ni kaɗai take so take kuma ƙauna. Na siya murmushi. Tabbas haka ne, ina mai tabbatar maka abu a sannu. Banda ma abinsa, me zai yi da sauran maza? Kebi ya ɗaura fuska. Ya ishe ka fuska daina zagarin matata. Na sayi dariyar wannan ƙarfin hali irin na Kebi. Yasmin ta karɓi baƙota kuma schoolmate ɗinta a baya, wato Hasina da bibinta Ummi.
Cikin fara'a suka zauna har hira ta kace mai zuwa ƙaƙƙautawa. Ke da kika ce min tun 12 rana zaki zo, sai ga ki ƙarfe 2 kuma. Hasina ta yi dariya tana kallon yadda Ummi ke miƙa wa Nasirin yarinya mai shekaru 2 da watanni hannu alamun wasa. Bari kawai, na biya gidan Hajiya Fatima Aminu Garba ne. Kin san ta akwai customers, wallahi da ƙyar na samu ganin ta. Yasmin ta yamutsa fuska alamar rashin fahimta. Wani irin customers kuma? Hasina ta yi ƙoƙarin zama ɗan kwalinta ta ce, Kada da ki ce min da zaman ki Abuja baki san Hajiya Fatima Aminu Garba ba. To ai duk faɗin Abuja babu inda sai samu kayan harka masu kyau da tsada sai a gidanta. Kin san idan ka haihu, musamman ma haihuwar fari, sai da gyara. Yasmin ta zuba Hasina ido bayan ta tafka tagumi. To har wani gyara ake yi bayan an haihu? Ki kin cika iya yi. Jin haka ya sanya Hasina zamowa ta zauna a ƙasan kafet. Ke Yasmin, kada ki ce min tun da kika aure zero kike zaune, babu wani motsi na taimako da kuma gyara da kika yi wa kanki. Yasmin, wacce ita bar san dawa garin ba domin abubuwan nan duk ba damun ta suka yi ba. Ta girgiza kai, wallahi ba abin da nake yi, Hasina. Haka nan nake zaune ba tun kafin na haihu ma ban yi wani abu ba. Ai sai Hasina ta sanya salati tana tafa hannu. Na shiga uku ne Hasina. Me yake yi haka ne Yasmin? Ke dai wallahi banza ce. Dama haka ke zaune shi yasa koyaushe ke mun ƙwarban mijinki ya ci miki fuska? Eh lalle. Wallahi laifinki ne. Ni na bar ganin laifinsa. Ke a zamanin nan ana zama haka ne? Wallahi ina ji wai a gari ana magana irin ku masu zama haka salam, ashe kuwa akwai ga wata shashashan na kusa da ni ta jikina ma ban sani ba. Yasmin ta yi yaƙe jin wannan maganar. Yasmin, me yasa kika wannan gangancin? Hasina ke magana cikin tsabar takaici da ɓacin rai. Ji jikinki luƙi-luƙi kamar a taɓa jini ya fito, baƙar fata ki sai sheƙi take. Gaskiya da ke sanya amma san makan. Ni ba kina saka ni a cikin duhu Hasina, wai menene? Hasina ta karkato tana dubanta. Look Yasmin, da kika zama ki haka zai iya sanya wa mijinki ya ƙara aure ko mai dinga bibiyar matan banza. Wannan kuskure ne babba da kike gani. Dogon jawabi Hasina ta wa Yasmin kafin ta janyo jakarta ta fito da tsarabata na gidan Hajiya Fati. Nan ta shiga mata bayanai masu gamsarwa, ƙarshe kuma ta ƙara da cewa, haɗin ki yafi ƙarfin wannan. Dole fa kafin dawo mijinki ki nemi izinin sa domin da ke za a je gidan Hajiya Fati. Yasmin wacce har da ƙwallarta sai lokacin ta fahimci ta yi sake ba kaɗan ba. Ta fiddo waya ta nemi izinin Kebi akan za ta fita, kasancewa cike ke da ɓacin rai ya ce, "Je ki." Amsa da ya bata kenan. Babu ɓata lokaci ta sanyo after dress akan riga da zanin da ke jikinta na atamfa, ta yafa mayafi a saman ɗan kwalin da ta ɗaure kanta. Ta shirya Nasirin ta fito da kuɗaɗe har 30,000 sa kama hanya a mota Hasina. Hajiya Fatima ta bata taimako sosai, yayin da ita ma ta saki kuɗaɗe kafin ta yi mata doguwar nasiha inda ta nuna mata cewa komai fa ba zai yiwu ba sai da ladabi da biyayya, ta ƙara ƙaimi wurin aikata su. Yasmin ta ji daɗi ƙwarai da gaske ta hau godiya. Aiko Hasina ta sha addu'a a wajenta. Hasina na sauke ta a gida ta yi gaba bayan da Yasmin ta cika Ummi da kayan daɗi. A ranar ta shanye haɗin kaza biyu ta kora da ruwa, ko abinci bai samu gurbin shiga cikinta ba. Tabbas ta ji alamar canje-canje. Kebi bai dawo ba sai safiyar Litinin. Direbansa na ɗaukan sa ya ce ya wuce da shi ofis. A ranar Yasmin ta ƙara yin waya da Hasina a inda ta ƙara bata wasu shawarwarin da za ta kula da su har ƙarshe suka yi sallama. Wai me kuke kunsawa ne? Hasina da ke ƙoƙarin haɗawa Abdullah tea ta yi dariya. Dawa kuma? Abdullah yana murmushi ya ce, Na kamar kuna ƙulle-ƙullen mallake mu. Ta harare shi da wasa. To laifi ne, ai domin ku muke yi. Abdullah ya gyaɗa kai yana dariya. Haka ne kam, sai dai kada ki manta da ƙanwata ki ita ma. A shirya ta zan baki ko nawa ne kike buƙata, kin san fa ƙarshen satin nan za mu je. Hasina dariya yadda mijinta ke neman zama marar kunya akan ƙanwarsa Taslim ta ce, Ba ruwanka da sha'anin mu, kuɗinka naka ne, ka bar abinka, ai na fi ka ƙaguwa na je gare ta. Abdullahi dariya yake yi shi ma bayan ya yi wa shayin nashi da ta haɗa masa kurɓa ɗaya. Ai shikenan, na barku da lamarin ku. Sai kuma ga Hasina ta zauna cike da damuwa a fuskarta. Wallahi ina tausayawa Taslim matuƙa. Ban ji daɗi da ya sanya fushi na a farko ya sa ka kore ta ba. Ya ɗauke fuska. Magana nan ta wuce my dear, bata please. Ya labarin Hayat kuwa, ya koma gida? Sai sau darasin ta a baki. Ya koma jiya da daddare, wallahi ya Hayat sai addu'a kawai. Iskancin nashi gaba ma yake yi. Kar ka so yar barikin da ya ɗauko a matsayin wacce zai aura. Baba ya ce bai amince ba, amma na ji ana cewa baɗin za a bi shi a sannu kada ɓatancin yayi yawa. Sai dai a tuntuɓi asalin yarinyar sannan a gani. Allah shirya mana zuri'a, zai daina, lokaci ne. Allah ya sa to.
Masaurare, duka-duka a nan za mu dasa aya a yau. Sai dai kafin shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci.
Na gode.